Wa'annan videos ɗin. Listen, lokacin da nake shekara 5 a duniya, and I'm not making this up because na san sunan church ɗin da komai da komai. Muna zuwa abin da ake kira Sunday school. Mun tafi Sunday school, da muka je sai aka ce mana akan cewa an kawo sweet, mu rufe idon mu dukanmu. Da na rufe ido na, kowa da kowa ya rufe idon shi, aka mimmika kowa sweet. Da aka mimmika kowa sweet, can an jima sai aka ce mana mu buɗe idonmu. Da muka buɗe idonmu ba sweet. Sai aka ce mana akan cewa Muhammad ne ya ɗauke sweet ɗin. So aka kara kuma aka ce mu rufe idonmu. Muka rufe idonmu, aka ce Jesus ne ya dawo mana da sweet. My brother, shekara na 5 a duniya, but that was when I started questioning everything. You get where I'm coming from? I started questioning everything. Na fara questioning ɗaya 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 ɗaya. From there na gaya ma babana, na ce mishi akan cewa bani kuɗi, ni ma ina so in saya nawa sweet ɗin in zo raba a Sunday school. Shikenan, na je na saya sweet. Na zo na raba ma yara a Sunday school. Wannan karon ai ba wanda zai ce mu rufe ido na. So ba rufe ido na ba tun da sweet nawa ne. Ina jiran ga waye ne wannan Muhammadu nan da yake zuwa ya ɗauke sweet daga wurin yara. Bai zo ya ɗauke sweet ba, antin mu ne ta kara ta ɗauke sweet ɗin. Ta
So alhamdulillah, jama'a, 'yan uwana Kiristoci da 'yan uwana Musulmai, wannan baiwar Allah kowa ya santa, asalinta ba musulma ba ce, daga baya ta musulunta, ta shigo cikin musulunci. Kowa ya san baiwar Allah nan, duk wanda yake social media ya riga ya santa. So abin da nake so na yi kira a kai, maganganun da ta faɗa wallahi tallahi gaskiya ne, ni na daɗe da sanin haka. Kiristoci, Christians are deploying the hatred of Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in the heart of their children. Abin da suke yi kenan. Tun yara suna ƙanana sai a samu su ƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam without any reason, kamar yadda kuka faɗa. Yaro yana ƙarami a kulle mar ido, a ɗauke mar abinci, wa ya ɗauke abinci? Ai Muhammadu. A dawo mar da abinci, Yesu ya dawo ma da shi. Ana so a sa musu ƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun suna yara, su tashi da ƙin shi, su ji duk duniya ba wanda suka tsana kamar Annabi Muhammad. Sannan kuma a sa musu son Yesu Almasihu. So shawarar da nake so na ba Kiristoci a wannan Bible, ku duba a Yohana Sura ta 8 aya ta 32, in the book of John chapter 8 verse 32, Jesus said, Yesu ya ce, "Seek the truth and the truth shall set you free. If you had the truth, even if it's from Satan, just take the truth and leave the Satan alone." In the book of Isaiah chapter 1 verse 18, Bible ya ce, ku Kiristoci ku tattauna da wa'insu wanda addinin ku ba ɗaya ba. Kamar yadda Qur'ani ya ce mana, ku musulmai ku ce ya ahlal kitab, ya ku Kiristoci, ta'alau, ku zo, ila kalimatin, akan wata kalma, sawa'in tsakanin bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, tsakanin mu da ku mu tattauna kar mu bauta wa kowa sai Allah. To ba a gane gaskiya da haka, ana gane gaskiya ne da tattauna. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bring your evidence, let us bring our evidence, let us discuss, let us dialogue in order to iron our differences. Why do you say Jesus Christ is a God? Bring your evidence. Why did I say that Jesus is not God, is not also God? Let me bring my evidences. So ta haka ake gane gaskiya. Amma wannan abun da kuke ba a gane gaskiya ta haka, in dai har kuna son gaskiya, ba haka ake gane gaskiya. Saboda haka kiran da nake da Kiristoci, duk lokacin da muka faɗi abu muka ce kaza yana littafin ku, tsaya ku duba abun da muka faɗa ɗin nan gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne. Yanzu bari in ba ku misali da Alƙur'ani mai girma. Wannan Alƙur'anin da kuke gani, a cikin wannan Alƙur'anin kwata-kwata kwata-kwata, zan ba ku misali da ayan Alƙur'ani da Ƙur'ani da ayan Bible. A cikin wannan Ƙur'anin yanzu kwata-kwata an ambaci sunan Yesu Almasihu, Jesus in this Quran is 25, Masih 11 times, Binu Maryam 24. An ambaci sunan Annabi Isa sau nawa? Sau 60 a cikin Ƙur'ani. 60 aka ambaci sunan Annabi Isa. An ambaci sunan Maryam sau 34, kuma ita ne kaɗai ta macen da aka ambaci sunanta a cikin Alƙur'ani. A cikin wannan Alƙur'ani an ambaci sunan Annabi Muhammadu sau huɗu. Muhammad is only in four places in the Holy Quran. Ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qabli. Kuma ka gane Muhammadu guda huɗu ne. Ya ayyuhar rasul sau biyu. Ya ayyuhar nabi rasul sau biyu a suratul Maida, ya ayyuhan nabi sau 14.
An ambaci sunan Yesu Almasihu fiye da yadda aka ambaci sunan Annabi Muhammad, kuma shi ya zo da Qur'anin nan. A cikin wannan Qur'anin babu sunan Abubakar, babban abokin Annabi Muhammad wanda ya fi so a rayuwarsa. A cikin wannan Alƙur'anin babu sunan baba mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin Qur'anin babu sunan Amina mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An tambaye shi wa ka fi so a mutane, a maza ya ce Abubakar, ba sunan shi. A mata ya ce Aisha, ba sunan shi. Babu sunan Fatima ƴar shi, Ruqayya, Zainab, duk matan shi da ƴaƴan shi da abokai, duk sahabbai Annabi Muhammad, in ka cire Zaid wanda aka ambata a sunan Ahzab, babu wanda aka rubuta sunansa. Amma akwai sunan Yesu Almasihu. Sannan kuma bayan akwai sunan Yesu Almasihu, ku duba Maryam fa, sura gaba ɗaya aka sa surar suna Maryam. Ya kamata Kiristoci ku yi tunani. Idan Annabi Muhammad maƙiyin Yesu ne, me yasa a littafin da ya zo da shi za a samu sura mai sunan Maryam? Idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam maƙiyin Yesu ne, me yasa Qur'ani babu inda ya faɗi maganganun banza akan Yesu? Me yasa Qur'ani ya faɗi mu'jizozin Yesu da yawa, har ma waɗanda babu a cikin Bible ɗin? Har wanda babu a cikin Bible. Kun ga kamar yadda ya tada Lazarus, when Jesus raised Lazarus from the according to the book of John chapter 11, the whole chapter 11, Quran says Jesus Christ raised the dead. Jesus Christ healed the blind and lepers is in the Holy Quran. Sannan ba akwai mu'jizozi biyar a Qur'ani wanda babu a Bible. Sannan in the book of John chapter 20 verse 30, the Bible says Jesus performed many miracles and wonders in the presence of his servants which are not recorded in the Bible. So saboda haka ya kamata ku yi tunani, wannan manzon Allah idan har maƙiyin ku ne kawai yadda kuke faɗa, kuka ɗauka, dan me yayi honoring ɗin Yesu Almasihu? Sannan magana na ƙarshe kuma, idan kuka karanta in 1 John chapter 4 verse 2 to 3, ku duba me Yesu ya faɗa. Jesus said, "Believe not every spirit, but try and test the spirit whether they are of God, because many false prophets are gone out into the world." Please let us interpret this one. Believe not every spirit. Jesus, he start with spirit and he finished with prophet, because spirit and prophet are synonymous words. Spirit of truth is prophet of truth. False prophet is a false spirit. False spirit is a false prophet. So Yesu ya ce, "Believe not every spirit, but try and test the spirit whether they are of God, because many false prophets are gone out into. How can you know the true prophet of God that will come after Jesus Christ? Jesus said, every spirit, meaning every prophet that confirmed that Jesus is the Christ, it is of God. Meaning, idan wani manzo ya zo baya na, 1 John chapter 4 verse 1 to 2, in wani manzo ya zo bayana ya tabbatar muku da ni Yesu daga wurin Allah nake, ya ce to wannan manzo ne, ruhu ne na gaskiya, meaning manzo ne na gaskiya. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, ya ce Yesu Almasihu daga wurin Allah yake ko bai faɗa ba? That is the question. Matsalar da muka samu shine ku Kiristoci ba ku san Qur'ani ba. Da kun san abin da manzon Allah ya faɗa akan Yesu, wallahi tallahi da ba za ku yi shi ba. Yesu ya ce duk wanda ya zo bayana, ya ce ni daga wurin Allah yake, ya ce ku yarda da shi. Da Annabi Muhammadu ya zo ya ce Abubakar daga wurin Allah yake? Bai faɗa ba. Ya ce Aliyu daga wurin Allah yake? Ya ce Uthman daga wurin Allah yake? Ya ce Aliyu daga wurin Allah yake? Bai faɗa ba. Me yasa ya ce Yesu Almasihu daga wurin Allah yake? Ku duba in Quran chapter 3 verse 49. Wa iz qala Allah ya iz qalatil malaikatu ya Maryam inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhul masih. Ku duba ba abin da ayan ta faɗa. Allah is giving a glad tidings of a word from him that will be a Christ. And Yesu ya ce idan wani ya zo bayana, if someone come after me and testify that I am Christ, I am God Almighty, believe in him. So why can't you not believe in Prophet Muhammad? Prophet Muhammad is a prophet of God. Is a prophet of God. So saboda haka ina kira ga yan uwan Kiristoci, ku sake zuciyanku, ku sake zuciyanku, ku yi bincike, read Quran. You are not forbid to hold this Quran. Duk musulmin da ya ce ba a yi Kirista su riƙe Qur'ani ba, wannan musulmin jahili ne. Christian are allowed to hold this Quran. Saboda haka Kiristoci, ina ba ku shawara ku siyi Qur'ani na Turanci ko ku yi downloading soft Quran, ku yi downloading a wayoyinku, ku karanta Suratul Maryam, Suratul Ali Imran, ku ga me Qur'ani ya faɗa kan Yesu Almasihu. Dan musulmai da suna amfani da wannan aya na Suratul Waqi'a, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Wannan kuma kwata kwata ma ba ta magana a nan duniya. La yamassuhu illa al-mutahharun, no one has access to this Quran illa ma except those who are pure. Who are pure? Musulmai suka ce they are pure, Christian are not pure. Na ce wallahi ƙarya kuke. Wannan tana magana akan mala'iku ne, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. In the heaven no one has access to touch this Quran, meaning before the Quran brought to Prophet Muhammad, bal huwa Qur'anul Majid fi lawhil mahfuz. Wancan aya tana magana ne a lawhil mahfuz, ba a nan duniya ba. Amma in a nan duniya ne, kai ne tsarkakakke.
Mu mutane.
Bi ibaratin
Bi ibaratin wahabiyya. An gane ko? Fasali na uku, mai wannan fasali ko mai wannan suna, shafi na 183 daidai, fakara ta biyu, ma'ana sakin layi na biyu. Sai Shehu Harazimi yake cewa wa ma'ana ƙauli shekhi fi salatihi, ma'anar faɗin shehu, yana nufin Shehu Tijjani a cikin salatinsa da yake cewa Allahumma alhiqni bi nasabihi, Allah ka riskar da ni da nasabarsa, ma'ana da nasabar annabi. To bari ku ji ma'anar ita wannan kalmar, me ake nufi da ita. Shehu Harazimi zai yi sharhinta da kansa. Yace ma'anahu, abin da ake nufi, kaunuhu khalifatan anillahi, wai shi Shehu Tijjani halifan Allah ne fi jami'il mamlakatil ilahiyya, cikin dukkan mulkin Allah, masarautar Allah, Shehu Tijjani halifansa ne. Yace wa bila shuzuzin, babu ratse, ba a cire komai ba. Duk abin da ka san Allah yana yi, Shehu Tijjani wakilinsa ne wajen yi, shi ma yana iya yi. Sai ce muttasifan bi jami'i sifatillahi, duk sifofin Allah Shehu Tijjani yana da su. Idan an ce Allah yana ji, Shehu Tijjani yana ji irin na Allah. Allah yana gani, Shehu Tijjani yana gani irin ganin Allah. An gane ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رفع طريقتنا تجانية بنصر وبركة ونعمة وزد آلها علما وبصيرة واكسوهن بسترك الجميل وارزقهن أبوءا والأبودية خالصة واجعلهن مفتاح للخير وسبب للهداية يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan zama da mu yi sa ne domin nuna jahilcin Lawan Tiramul. Lawan Tiramul, gaskiya ka yi jahilci da yawa. Wato malam mai Google kuma ɗalibin Google, ka zance duk abin da yake a Google yake ɗaukowa. Duk wani abin da yake to a Google zai je ya ɗauko sa, kuma baya ɗauko abin da ya kuma karatun ma yana sallensa. Fassarar ma ya zo ba daidai ba. Idan ka zo irin wannan gurin an ce ma ka tambayi ahalayen abu su fassara maka. Me yasa ba ku bin maganan malamin ku ne? Ku zo kuna inkarin abun da ba abun inkari ba ne ba. Ku zo kuna cewa mutane kaza kuma alhali kuɗin ne kaza. Wannan ba daidai ba ne ba. Don Allah a daina kiyayya, a rage kiyayya, don Allah a dinga faɗan gaskiya. Wannan karatu da kai kwata-kwata baka ma fahimci me ake nufi ba. Bai ma fahimci me ake nufi ba kwata-kwata, kawai ya zo ne kawai saboda morewa kuma ya more ya tafi. Ba haka ake yi ba. To duk da tunda ka fito ka ce idan ba haka ba mu fito mu gera, to insha Allah rabbi da mu fito mu gera kamar yadda kashe mu fito mu gera maka. Idan muka dubi baitin yana magana Darul Fikir ko Jawahirul Ma'ani juz'i na 3 shafi na 180 da nawa da uku. Ya ɗauko baitin yake cewa fi isharatil uluwiyyati wa hallul mushkilatuha ko mushkilatuha. Me ake nufi da wannan? Bayani ne da yake ɗauke da shari'a ga masu fahimta. Kai kuma wannan abun ba abu ne wanda kai ka iya fahimta ba. Bayani ne, wata ishara ne ga masu ruhaniya. Kai ba baruhe ba ne ba. Ya da ka fahimci wannan maganan? Ba za ka fahimci me ake nufi ba. Kaga ya zo kama Shehu Tijjani karya, kama Shehu Aliyu Harazimi karya, ka canja musu manan abin da su suke nufi, ka juyar da manan. Allah kuma ce la tuharrifuna kalima, kada ku dinga caccanja mutane mana. Wannan abun ba ɓangaren ka ba ne ba. Kai sun da ka ɗauki fahimtar maganan a ko da ma maganan a zahirinta, a zahirin maganan ma fa baka ɗauko maganan ma a zahirinta ba. Wallahi inda maganan yayi daban, inda kai kuma kai daban. Maganan ma kwata-kwata baka ma yi alaka da ita ba, saboda son cin mutuncin bayin Allah, saboda son kaskanta wato masu ɗaukaka. Wannan ba haka ake yi ba. Ana ce maka fi isharatil uluwiyati wa hallul mushkulati hako. Ana maka bayani ne da shari'a ga masu fahimta.
Wanda suka san sirrin ruhaniya da su ake magana. Ibaratun wa hadiyan ko wa hudan, ko da wasu ibra da wasu ibarat da kuma wasu shari'a a kansu ake magana. Kai kuma ba ahalin wannan ba ne, baka san me ake nufi da wannan ba. Sai ce wa minhum qawluhu fi salatin, yake cewa abin da ake nufi akan faɗin Shehu fi salati a kan wannan salati, Allahumma alhimni bi nasabihi. Wannan maganan ta idan aka koma gurin mu yan Tijjaniya, me ake nufi da wannan nasaba? Ka ji abin da Shehu nufi, ba nasaba ta dangantaka ba. Nasaba ma ya sai ya kasance nasaban ta, to Allah ya bashi ikon menene? Allah ya bashi ikon kare kusantan annabi cikin soyayya da kuma girmama annabi da kuma bin abun da annabi ya faɗa da kuma hannuwa da abun da annabi ya hannu. Ya dawo shi ɗin nan, wato ya dawo wani babba daga cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da masu aiki da maganan annabi, kuma Allah ya kara tabbatar da dangantakansu na me ta imani, dangantakansu banda na jini, dangantakan ma ya kara haɗuwa ta ɓangaren imani, dangantakan ya kara haɗuwa ta ɓangaren imani, bayan kuma dangantaka na ainihin jini. Shine abunda Shehu Tijjani ke nufi, Allahumma alhimni bi nasabihi. Ai kowa ya san dai Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne. To bayan jikansa ko ta zahiri, to ta baɗinin ma ta imani, yana son ya kara kusantuwa da annabi. Kuma dukan muna fatan Allah ya kusanta mu da annabi ta wannan ɓangare. Sai ke cewa Shehu Aliyu Harazimi ke cewa wa ma'anahu qawluhu, ma'anansa gurin faɗansa Allahumma alhimni bi nasabihi ɗin nan, khalifatullahi fi jami'il malkutin ko ba ana nufin Shehu Tijjani ba ne ba fa, a'a, shi manzon Allah shi kalifan Allah ne akan dukkan halittun Allah. Ka fahimta? Ba wai ko Shehu Tijjani ba ne ba fa, shine ba wai Shehu Tijjani ba ne shine kalifan Allah ba, a'a, manzon Allah ne kalifan Allah. Ka fahimta da kyau, kaka juya mana mana don Allah. Manzon Allah shine kalifan Allah. Manzon Allah shine kalifan Allah, kuma wannan ba abun inkari ba ne ba. Yawwa, khalifatullahi fi jami'il fi jami'il malkut ilahiyatin, ga dukkan wasu abinda Allah ya mallaka, annabi Muhammad shi menene? Shi kalifan Allah ne a wannan guri. Shi kalifan Allah ne a wannan guri. Shi kalifan Allah ne. Shi annabi Muhammad kalifan Allah ne a nan duniya, kuma shi kalifan mu ne a lahira. Shi annabi Muhammadu shi rahama ne ga dukkan halittun Allah. Muna fahimta ko? Yace wa bil sujudiha, ya cikin sujjada ma na daga cikin siffofin Allah, mutasiman bi jami'il ilahiyati, kai da sunayen Allah ma, da sunayen suna kama annabi, sunayen suna kama da wasu sunayen Allah. Ai akwai wasu sunaye na Allah wadda Allah ya bawa manzon Allah, irin Aminullahi, irin kai dai suna ban kiyaye su ba. Mun fahimta ko? To wannan shine abun da ake nufi fa. Daga cikin sunayen Allah ma akwai sunayen manzon Allah ciki. Wannan fa shine abun da ake nufi. Haka shi kuma kwata-kwata sai ya ɗauki ma'anan ya juya ya mika ma Shehu Tijjani. Wallahi ka ma Shehu Tijjani ƙarya, ka zalunci Shehu Tijjani. Daga cikin malamai da suka faɗi haka, mu farko mu koma gurin Ashafa Alkadi Iya, ya kawo wannan magana yake cewa wa huwa sallallahu alaihi wa sallam khalifatullahi ala khalqihi wa muallimun. Shi Shehu Tijjani, astaghfirullah, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kalifan Allah ne cikin halittun Allah, kuma shi malamin mutane ne gaba ɗaya. Wannan idan ka duba cikin wato Ashafa, Alkadi Iya ya kawo ta. Mu koma malami na biyu, mu koma gurin Imamun Nawawi. Shi ma ya kawo wannan magana cikin sharhin Sahih Muslim, yake cewa inna Allaha khalafa nabiyun fi ummati, lalle Allah ya sa Ya sa annabinsa ya dawo kalifansa cikin al'ummansa. Banda wannan, mu koma cikin Imamu Jalaluddini cikin Kasha'is al-Kubra ɗinsa, juz'i na 12, ya ce qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam huwa khalifatullahi fi arbuhu wa rahmatullahi li ibadihi. Shi Annabi Muhammad kalifan Allah ne a doron ƙasa, kuma rahama ne ga dukkan ibadun Allah. Wannan ba abun jayayya bane ba. Ka ɗauki maganan da aka danganta ta da Annabi kami ko wa Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ba Allah bane ba, kuma ba dan Allah bane ba. Wannan maganan ana magana ne ga wa? Ga Annabi Muhammad.